Osama bin Laden mutum ne da musulman duniya ke ɗaukar shi a matsayin mutumin kirki wanda ya yi fafutuka wajen ɗaukaka addinin Musulunci, inda Turawan Yamma ke kallon shi a matsayin ɗan ta'adda wanda ya addabi duniya, musamman ma lokacin da ƙungiyar su ta Alƙa'ida ta kai hari zuwa birnin New York da ke ƙasar Amerika a ranar 11 ga watan Satumba shekarar 2001. A wannan hari an hallaka dubunnan mutane a birnin na New York. Ƙasar Amerika ba za ta taɓa mantawa da wannan hari ba, wanda suke kira da 9/11 attack a Turanci. A cikin bidiyon mu na yau zan ba ku ɗan takaitaccen labarin rayuwarsa, yadda ya zo duniya, kafa ƙungiyar Alƙa'ida, gwagwarmaya da ƙasar Amerika da kuma yadda ya bar duniya. Sai dai kafin mu tsunduma cikin bidiyon namu, zan so masu kallo na su ƙara mana ƙarfin gwiwa ta hanyar yi mana subscribe idan kuna kallon mu daga YouTube ne. Ku kunna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar na sake sabon bidiyo za kasance mutum na farko da YouTube za ta fara sanarwa. Idan kuma kuna kallon mu daga Facebook ne ko TikTok, ku yi follow, ku yi like, ku share domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ba tare na ja wani dogon lokaci ba, mu je zuwa cikin bidiyon mu na yau. An haifi Osama bin Laden a shekarar 1957 a birnin Riyadh da ke Saudi Arabia. Ya kuma kasance ɗaya daga cikin 'ya'ya 50 da mahaifinsu Muhammad bin Laden ya haifa. Mahaifinsu hamshakin mai kuɗi ne, ya kuma kasance wanda ya jagoranci manyan ayyukan gine-gine a gidan sarautar Saudi Arabia. Kuma ya rasu ne a haɗarin jirgin sama a shekarar 1967. Osama bin Laden ya karanci harkokin kasuwanci a Jami'ar Sarki Abdulaziz da ke Jidda. Ya kuma samu koyarwa ilimin addinin Musulunci a ƙarƙashin wani malami mai suna Muhammad Qutb, wanda ya kasance ɗan uwa ga wani mai fafutukar kafa addinin Musulunci mai suna Sayyid Qutb da kuma Abdulaziz Azam, shugaban masu fafutuka. Zamansa ɗalibi ƙarƙashin wannan malami ya ba shi mabuɗin ƙirƙira da kuma zamowa jagoran ƙungiyar Alƙa'ida. A wani lokaci, Tarayyar Soviet ta mamaye ƙasar Afghanistan a shekarar 1979, sai Osama bin Laden ya fara tafiye-tafiye domin ganawa da shugabannin gwagwarmayar ta yaƙin na Afghanistan da kuma haɗa musu kuɗi domin su ci gaba da yaƙi da kuma juriya. A shekarar 1984, ayyukansa sun fi karkata ne akan Afghanistan da kuma Pakistan, inda ya haɗa kai da Azam, shugaban masu fafutukar kafa addinin Musulunci a wannan lokaci, wajen ɗaukar ma'aikata da kuma tsara ayyukan sa kai na Larabawa don yaƙar mamayar da Soviet ta yi a Afghanistan. Hanyoyin samun kuɗi da Bin Laden yake da su da kuma sunan da ya yi a fannin tsoron Allah da kuma jarumtar da yake da ita a fagen fama suka ƙara masa daraja da matsayi na zamowa shugaban masu fafutuka akan addinin Musulunci. Rubutun kwamfutar da Osama bin Laden ya yi a shekarar 1988, inda ya lissafa sunayen waɗanda suka ba da kansu domin taimakawa yaƙin Afghanistan, ya yi sanadiyar ƙirƙirar sunan ƙungiyar Al-Qaida, duk da cewa ƙungiyar ba ta da wani alƙibla da kuma manufofin aiki har na tsawon shekaru. A shekarar 1989, bayan Osama bin Laden da sojojin ƙasar na Afghanistan suka kori Tarayyar Soviet daga ƙasar ta Afghanistan, sai Osama bin Laden ya koma ƙasarsa ta Saudiyya, inda da farko aka yi masa tarba da maraba a matsayin jarumi, amma ba da jimawa ba gwamnatin ƙasar Saudiya ta fara ɗaukar shi a matsayin mai tsatsauran ra'ayi da kuma barazana. A cikin shekarar 1990, gwamnatin ƙasar Saudiya ta ƙi amincewa da buƙatarsa na neman izinin yin amfani da mayakansa don kare ƙasar Saudiya daga barazanar mamayar Saddam Hussein na ƙasar Iraki. Bin Laden ya fusata ne a lokacin da ƙasar Saudiya ta dogara da sojojin Amurka a lokacin wani yaƙi da ake kira Persian Gulf War, wanda ya haifar da rashin jituwa tsakanin Bin Laden da shugabannin ƙasar na Saudiya. Kuma a shekarar 1991 Osama bin Laden ya bar ƙasar Saudiya ya koma ƙasar Sudan a ƙarshen wannan shekara. A tsakanin wannan shekara ne Bin Laden da ƙungiyarsa ta Al-Qaida suka fara tsara wata ajanda ta korar ƙasar Amerika daga ƙasashen Musulunci a faɗin duniya. Bin Laden ya fito fili ya yaba da wasu hare-haren da wasu ƙungiyoyi suka kai wa ƙasar Amerika, ciki har da hari na cibiyar kasuwanci ta duniya a birnin New York wanda aka yi a shekarar 1993. A cikin shekarar 1994 kuma, yayin da Bin Laden ya faɗaɗa ayyukan ƙungiyarsa a Sudan tare da horar da mayakansa domin shiga rikice-rikice a duniya. A wannan lokaci ne ƙasar Saudiya ta ƙwace izininsa na zama ɗan ƙasa, sannan kuma ta ƙwace duk wasu kadarorinsa da ke ƙasar, wanda ya tilasta masa neman wasu hanyoyin samun kuɗin shiga a ƙasashen duniya. A shekarar 1996, ƙarƙashin wani matsin lamba da ƙasashen duniya, sai ƙasar Sudan ta kori Bin Laden, sannan ya koma ƙasar Afghanistan.
Inda ya samu kariya daga mayaƙan Taliban wanda ke mulkin ƙasar a wannan lokaci. Daga baya Bin Laden ya fara yaɗa fatawoyinsa cikin harshen Larabci, inda ya shelanta shirinsa na yakar ƙasar Amerika, inda ya zargi ƙasar ta Amurka na wawashe albarkatun ƙasashen Musulunci, wanda a wannan lokaci yana nufin ƙasashen Afirka, da kuma mamaye wasu yankuna daga cikin yankunan ƙasashen Larabawa, da kuma wasu gwamnatoci masu aiki ga bukatun Amurka a Gabas ta Tsakiya, wato Middle East kenan a Turanci. Burin Usama bin Laden a wannan lokaci shine ya jawo ƙasar Amerika cikin wani gagarumin yaƙi a duniyar Musulmi, wanda zai rusa gabaki ɗaya tsarin ƙasar Amerika a faɗin duniya, sannan kuma ya kafa daular Musulmai guda ɗaya. Don haka ƙungiyar Alƙa'ida ta horar da mayakanta tare da tallafawa hare-hare a faɗin duniya. A cikin shekarar 1998 ne Bin Laden ya ba da umarnin gudanar da wani hari fiye da kowane irin ayyuka da ƙungiyar Al-Qaeda ta yi a baya, inda aka saka bama-bamai a ofishin jakadancin Amurka da ke Nairobi, ƙasar Kenya, Dar es Salaam da kuma Tanzania, wanda a wannan lokaci an yi sanadiyar salwantar rayuwar mutane 224 baki ɗaya. Ƙasar Amurka ta mayar da martani ta hanyar harba makami mai linzami na cruise a wuraren da ake kyautata zaton sansanonin Bin Laden ne a ƙasar Afghanistan. A shekarar 2000 kuma ƙungiyar Al-Qaeda ta kai hari wa wani jirgin ruwan yaƙin ƙasar Amerika mai suna USS Cole, wanda a wannan lokaci suka kashe mutane 17 wanda ake kyautata zaton matukan jirgin ne. Ƙasashen Amurka sun danganta ci gaban ƙungiyar Al-Qaeda a wani ɓangare na kwarjinin Osama bin Laden, domin an sansa da ƙwarewa wajen iya magana da kuma sarrafa dabaru iri-iri tare da isar da sakonsa cikin sauƙi har ga wanda bai da ilimi. A ƙarshen ƙarni na 20, an yi tunanin cewa Osama bin Laden yana da dubban mabiya a duniya a wurare daban-daban kamar su Saudiya, Yemen, Libya, Botswana, Chechnya da kuma ƙasar Philippines. A shekarar 2001, lokacin da ƙungiyar Al-Qaeda ta samu suna matuƙa a faɗin duniya. A ranar 11 ga watan Satumban wannan shekara ne mayaƙan Al-Qaeda 19 suka kai wani gagarumin hari a birnin New York da ke ƙasar ta America. Wannan hari shine Turawa ke kira da 9/11 attack, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 2,606, kuma ƙungiyar Al-Qaeda ita ce ta ɗauki nauyin kai wannan hari ta hanyar karɓe wasu ikon jiragen sama da ake kyautata zaton za su sauka a ƙasar ta Amerika. Bayan wannan hari kuma ƙasar Amerika ta fusata ta jagoranci wani ƙawancin da ya hamɓarar da ƙungiyar Taliban a ƙasar Afghanistan. A ƙarshen wannan shekara ne Osama bin Laden ya kaucewa wani hari da sojoji suka kawo masa a rukuninsa da ke kan tsaunin Tora Bora a ƙasar Afghanistan. Bayan wasu 'yan shekaru, sojojin na Amerika suka ci gaba da neman shi ruwa a jallo akan iyakokin Afghanistan da kuma Pakistan. A lokacin da babu wanda isa ya ce ga inda Osama bin Laden yake. Sai a watan Oktoba 2004, ana saura mako guda a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a ƙasar Amerika. Kwatsam sai ga saƙon bin Laden ya fito a wani saƙon faifan bidiyo, inda ya ɗauki alhakin harin da ƙungiyarsa ta Alƙa'ida ta kai a ranar 11 ga watan Satumba shekarar 2001, harin 9/11 kenan. Bayan haka ya ci gaba da fitar sakonnin sautin murya lokaci zuwa lokaci, wanda a shekarar 2008 ya yi barazanar ɗaukar fansa kan kisan Falastinawa a Gaza, da kuma shekarar 2009 inda ya kalubalanci jawabin sabon shugaban ƙasar ta Amerika Barack Obama na ci gaba da yakar ƙungiyar tasa ta Alƙa'ida. A cikin wannan shekara ne ƙungiyar ta Alƙa'ida ta fitar da wani saƙon faifan murya na ƙarshe wanda aka ce Osama bin Laden shi ya naɗa da kansa. A cikin wannan sako na Bin Laden ya yi kira ga mabiyan ƙungiyar Alƙa'ida da su taimaka wa al'ummar Musulmai a cikin kowane irin yaƙi, gwagwarmaya da gwamnatocin azzalumai. Dama tun lokacin da ƙungiyar Alƙa'ida ta kai wannan hari na 9/11, shugaban ƙasar wannan lokaci George Bush ya bayyana cewa yana so a kamo masa Osama bin Laden ko a mace ko a raye, kuma zai ba da ladan dala Amurka miliyan 25 ga duk wanda ya yi hakan ko kuma ya kawo mashi labarin mutuwar Osama bin Laden. In ba kuma da ba, na gaya muku cewa an kai masa hari na farko a watan Disamba shekarar 2001, amma ya tsallake. A ƙarshe dai jami'an leƙen asiri ne na ƙasar Amerika suka gano shi a ƙasar Pakistan a wani birni da ake kira Abbottabad da sanyin safiyar 2 ga watan Mayun shekarar 2011, bisa umarnin fadar shugaban ƙasar Amurka ƙarƙashin jagorancin Barack Obama. Wata ƙaramar tawagar sojojin ruwa na ƙasar Amerika suka kai masa farmaki a gidansa, inda suka samu nasarar harbe shi kuma ya mutu. A ranar ne ƙungiyar Alƙa'ida ta fara yin sanyi domin ta rasa jajirtaccen shugabanta Osama bin Laden. To duka duka dai a nan na kawo ƙarshen ɗan takaitaccen tarihin Osama bin Laden. Idan har wannan bidiyo ya burge ku, ku taimaka ku mana like, ku yi sharing mun ya isa ga 'yan uwa da abokan arziki. Kar ku manta kuma ku yi follow, ku yi like, ku yi share idan kuna kallon mu daga Facebook ne, ku Kuma taimaka ku zo YouTube ku mana subscribe domin ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku ingantattun bidiyo kamar haka. Ni na ku ba shi ke cewa sai mun haɗu da ku a wani bidiyon namu na gaba.